Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu Secret Banana 24. Har a yau har kullum ma wannan tasha abin da take bincike akan maganin ƙarfin gaba na ɗa namiji da kuma sanyin mara. To, wannan magani da za mu yi muku bayani a kan shi maganin sanyin mara ne wanda yake fama da sanyin mara. Maza da mata masu fama da sanyin mara, to wannan magani naku ne za mu yi muku bayani a kansa. Haƙiƙanin gaskiya wannan magani idan ka haɗa shi za ka samu lafiya a kan sanyin maran da ke damunka. Sanyin mara da kake ganin shi ba ƙaramar larura ba ce. Sanyin mara yana kawo ƙanƙancewar gaba. Sanyin mara in yayi ƙarfi a kanka, ma'ana ko fitsari ka yi ka zo tashi, za ka ga farin ruwa ya biyo bayan fitsarin naka. Wani kuma za ka ga yana zuba a wandon shi dalalala kamar karkashi. To, haƙiƙanin gaskiya in kai wannan haɗi za ka samu lafiya fiye da yadda ba ka tunani. Ga 'yan uwana ma'aurata kuma, sanyin mara za ka ga magidanci sanyin mara ya hana shi gudanar da ibada ta aure. Za ka ga gaban shi ya ƙanƙance, ya ƙanƙance, ba shi da kuzari. Ko da kwanciya yayi da matarsa minti 5 ya yi yawa za ka ga ya kawo, kuma za ka ga jikin shi ya mutu, ya kasa komawa. Wani ma za a gani in ya so ɗaya sai wajen sati 2 bai ƙara kula iyalinsa ba. To, magana ta dan Allah, matsala ce wannan ba ƙarama ba. To, yanda za ku yi ku haɗa wannan maganin shine gashi. Ina so ka samu tafarnuwarka mai kyau, turi biyu ko ɗaya, sai citta ɗanya. Citta ɗanya ana so ka ɗan gutsire ta kaɗan, sai ka samu abin goge kuɓewa ka goga ta. Bayan ka gama goga ta sai ka zuba ta a cikin kofi. Tafarnuwa ma sai ka ɗan samu ƙwallo biyu manya ka ɓare su, sai ka goga su a kan abin goge kuɓewa. Idan ka goga sai ka zuba su a cikin kofi. Albasa ma ana so ka yanke ta kaɗan, ita ma ka goga ta a kan abin goge kuɓewa. Idan ka goga ta sai ka zuba ta a cikin kofi. Sai ka ɗebo tafasasshen ruwanka. In ka ɗebo tafasasshen ruwanka sai ka zuba a kansu. Daga baya sai ka ɗauko kanumfari dakakke, sai ka ɗauko ƙaramin cokali, to rabi ake so ka zuba a ciki. Bayan ka zuba ka juya sai ka haɗa ka sa murfi ka rufe. Ba shi minti 5 ko 6 sannan ya jiƙu. Ka samu abin tace shayi ka tace shi. Idan ka tace shi sai ka ɗauko zuma mai kyau original ka zuba cokali biyu. Idan ka zuba cokali biyu, ana so bayan ka haɗa wannan haɗi ka sha shi bayan ka ci abinci. Ana so ka dinga yin wannan haɗi da safe da daddare. In sha Allahu in kai wannan haɗi ka dinga yin wannan haɗin har matsayin sati 2 zuwa 3. A cikin yardar Allah za ka samu lafiya a kan sanyin mara, kuma za ka samu lafiya a kan ƙanƙancewar gaba da take damunka. Saurin inzali da kake yi in sha Allahu za ka daina. A cikin yardar Allah kuma jikinka zai dawo, za ka ƙara lafiya, za ka ƙara kuzari. Za ka ƙara kuzari. To, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su zo muku a cikin ƙanƙanin lokaci.